بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Yau Litinin 15 ga watan Ramadana, hijira 1445, daidai da 25 ga watan March, miladiya 2024. Za mu ci gaba da sauraron tafsirin Alƙur'ani mai girma a zawiyar Maulanmu Sheikh Ibrahim Mansur Imam Kaduna. Muna cikin Juzu'u Sani a firiya da tafsir na Maulanmu Sahibul Faidati Sheikh Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu. Shafi na 361. Muna cikin Suratul Anfal, za mu tashi aya ta 4. Malam Muhammad Mubarak zai ja mana baƙi, shehinmu Sheikh Ibrahim Mansur Imam Kaduna zai yi mana fassara. Akaramakumullahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أولئك هم المؤمنون حقا، لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المهدر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. ينقوى السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. زادكم الله مغفرة وفيدة ورحمة وتوفيقا وسترا ورعاية. Barkanmu da azumi, barkanmu da yau. Bismillahir rahmanir rahim. Kama akhrajaka rabbuka min baitika bil haqq wa inna fariqan minal mu'minina lakarihun. Ulaika humul nan za mu tashi?
Kama akhrajaka rabbuka min baitika bil haqq. To kuma shi mai jan? To ya ja mu je.
كما أخرجك ربك من بيتك بالحق وإن فريقا من المؤمنين لكارهون.
Kama akhrajaka rabbuka min baitika bil haqq wa inna fariqan minal mu'minina lakarihun. Allah Tabaraka wa ta'ala yana gaya wa ma'aiki alaihi salatu wassalam cewa Ubangijinka Allahu tabaraka wa ta'ala ya fitar da kai daga Madina almunawwara zuwa filin daga, filin Badar. Bai fitar da kai da wasa ba, bai fitar da kai da ƙarya ba, ya fitar da kai ne da gaske. Kama akhrajaka rabbuka min baitika bil haqq, kamar yadda ya fito da kai daga garin Makka ya kawo ka garin Madina ba da wasa ba, da gaske ya kawo ka, haka nan ya fito da kai daga Madina ya kawo ka Badar ba da wasa ba. Wa inna fariqan, sai dai cewa waɗansu jama'u minal muminina, daga sahabbanka wanda suke muminai, lakarihuna, suna ƙin haka ɗin. Wato kamar yadda muka faɗi tun farko, ita wannan sura, Suratul Anfal, sura ce wadda take ta sauka akan sha'anin ganimar dukiyar ganimar yaƙin Badar. Akan haka dukiyar ta sauka. Shi yaƙin Badar shine farkon yaƙi da aka fara yi a musulunci. A wannan lokaci muminai ba su san dokoki ba, ba su san ladubba ba, ba su san sharuɗa ba, ba su san haƙoƙi ba. Shi yasa kai yanzu in ka karanta sai ka riƙa gani ya za a ce wa annabi kaza, ko kai ne a lokacin yadda kaga sun yi na haka za ka yi. Sun fi ka imani, sun fi ka ladabi, sun fi ka komai. A lokacin ba su san ya za a yi ba ne, shi ne ake koya musu. Yaƙin Badar wato ya faru ne a shekara ta 2 bayan hijira. An sani cewa Allah Tabaraka wa ta'ala shi ne wanda yau ma'aiki alaihi salatu wassalam umarni da cewa ya bar garin Makka. Manzo Allah bai bar Makka da ra'ayinsa ba, an fitar da shi ne da gaske. Shine kama akhrajaka rabbuka min baitika bil haqqi. Dan Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan ya fita sai da ya kwalla, yana ɗiban ƙasan Makka yana cewa mahaifata an kore ni. Allah ya ce eh, je ka dai zaka ga aikin mu, je ka, je ka, je ka. Shi yasa Allah ya hukunci ko ba daɗi karɓa, daga baya zaka gane me ake nufi. Kar kai jayayya da shi. Annabi yana mamaki, inda aka haife ni, mahaifar iyayena, za a kore ni. Allah ya ce eh, ai ba da wasa muka fitar da kai ba, je ka, je ka. Annabi alaihi salatu wasalam ya kira sahibinsa, shugaban muminan duniya baki ɗaya in ka cire annabawa, ala nabina alaihi salatu wasalam, shine sayyidina Abubakar Siddiqu. Suka fita cikin dare. Bayan sun fita sun yi hijira, to daga baya duk wanda zai hijira bai isa ba, sai dai ya yi a ɓoye. Kuma idan yana da dukiya bai isa ya tafi da ita ba. Za ka iske mutum ɗan kasuwa ne, attajiri babba, amma ya yi hijira ya koma abinci ma sai an bashi. Amma suka zaɓi Allah akan haka. Wani yana da mata, ko mace ɗaya bai iya tafiya da ita ba. Su kafiran Makka dama sun shirya dabara cewa duk wanda ya ce zai ba Annabi sallallahu alaihi wasallama to kar ya taba komai a garin Makka, don duk dukiyar da aka tara wai a Makka aka same ta, da haka kar a ɗaukan musu dukiyarsu. Sai ya zamanto sun sa 'yan daba Akan hanyoyin da ake wucewa a tayin Madina. Duk wanda ya taho sai a tare shi, a caje shi. In ya ɗauki dukiya sai a karɓi dukiyar. In kuma ya ce da dukiyar zai tafi, sai a ce to za a kashe shi a mai da dukiyar. Sai dai ya zaɓi ɗaya, ko dukiyarsa ko ransa. In ya ce ransa, sai a ce to je ka bi shi, kawo dukiya, sai a mai da ita Makka. Haka aka yi ta yi. Aka ƙwace wa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam dukiyoyinsu. Suka koma Madina, abinci sai an ba su. Mutanen Madina waɗanda suke da mata biyu, sai ɗaya, sai sahabi ya saki matarsa ɗaya sai ya aura wa ɗan uwansa. Abinci kuma an zuba sai a raba, sai ka ba ɗan uwanka rabi, ka ɗauki rabi. Kwatsam ana nan, dama Ƙuraishawa suna yin wata tafiya sau biyu a shekara, wadda har Allah tabaraka wa ta'ala ya musu gori a kanta. Li'ilafi Quraish ilafihim rihlata shita'i was-sayf. Tafiya ɗaya suna tafiya ƙasar Yemen, ɗaya kuma suna tafiya ƙasar Sham. To wadda suke tafiya zuwa ƙasar Sham bai yiwuwa sai an bi ta kusa da Madina, sai an raba ta Badar sannan a wuce. Sai Jibril ya gaya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce mutanen ka fa sun tattara dukiyoyin sahabbanka, sun sa Abu Sufyanu sarkin Makka ya jagoranci ayari na fataki, kuma sun je an yi kasuwanci an ci riba sosai. Sai manzo Allah ya ce madalla, na gode Jibrilu. Sai annabi ya tara sahabbansa alayhi salatu wasalam, sai ya ce musu to kun ji, kun ji, kun ji, kun ji, mutanen nan sun zalunce mu. Abin da yasa muke kawo wannan dan da yawa wasu suna ɗauka yaƙin Badar kawai annabi ne ya dawo Madina ya yi ƙarfi ya ce kawai bari ya je ya tare mutanen Makka. Bai taɓa zalunci ba. Fa ma zalama alhadi wala ma Nana dikan wa ma ja'a bil fahsha madaddar sindidi. Shi ba ɗan ta'adda ba ne, addininsa ba addinin ta'addanci ba ne, sahabbansa kuma ba 'yan ta'adda ba ne. Duk abin da ka ga yayi wallahi akwai dalili, haƙƙinsu ne. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to kun ji mutanen nan tafiya biyu ita take riƙe da garin Makka gaba ɗayanta. Wannan tafiyar guda biyu, rihilatar shita'i wasaif, zuwa Yemen zuwa Sham. Saboda haka mu je mu datse hanyar wucewarsu, mu ƙwace dukiyarmu, mu karɓe ta a matsayin makwafin dukiyarmu da suka ƙwace a Makka. Sannan bayan mun ƙwace kuma mun karya ƙashin gadon bayan kafirci, saboda wannan dukiyar da ita suke alfahari suke juyawa, kafirci zai ƙasa, tsaurin idan mushrikai zai mutu. Saboda haka kaga tattalin arzikinsu ma mun karya shi, tunda dama wannan tafiyar ce take kawo musu tattalin arziki, a je ƙasar Yemen, a je ƙasar Sham a shekara sau ɗaya. To annabi alaihi salatu wasallam sai ce to mu tare, mu karɓi kuɗin, mu karɓi dukiyarmu. Ana wannan tattaunawa sai labari ya fita, har Abu Sufyan ya ji, saboda mutum ne mai dabara, Allah ya bashi hikima sosai. Abu Sufyan da ya ji labari sai ya tashi wani mutum ana kiran shi Damdamu ɗan Amrul Gifari, makiri ne mutumin. Ya ce maza ka ruga garin Maka ka gaya musu, wallahi in suka bari Muhammadu ya tare mu aka ƙwace dukiyar nan, kowa sai ya zama matsiyaci. Saboda haka duk wani gadara da alfahari da ake yi shikenan ya kare, Muhammadu zai samu ƙarfi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shikenan. To a irin kaidi irin na Larabawa, in kana so ka tada hankalin Balarabe, Balarabe ya baka dukiya ka je kai fatauci da ita ka dawo da ita, to in ka tashi dawowa ka dawo kunnen dokinka a yanke, ka juya siddi, maimakon ka kalli gaban dokin ka kalli baya. To tashin hankali na ƙarshe kenan. Kawai da Damdam ya zo kusa da garin Makka sai ya yanka kunnen raƙumin shi, sai ya juya siddi, kawai sai ya shiga yana ihu, yana ta ihu, yana kiran Ƙuraishawa, yana kiran su kunji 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 Muhammadu kaza ka. Shi kuma Abu Sufyan kamun su Ƙuraishawa su fito, Saboda tsabar dabara ya bar ayari, ya taho shi kadai, ya canza kama, yana neman labari. Ba ku ji, ba ku ga waɗansu mutane ba? Duk inda ya ce ba ku ga waɗansu mutane haka kaza kaza. Har ya samu ne ya ce masa, a ba su ga kowa ba, jiya dai sun ga waɗansu mutane su biyu haka sun zo gindin rijiyar Badar, sun sha ruwa, sun ba raƙuma, sun wuce. Sai ce a ina suka ɗaura raƙuman, a ina suka ɗaura dawakansu? Ya faɗa. Saboda tsabar kaifin basira Abu Sufyan, kawai sai ya tafi wurin da aka ɗaure dawakan, sai yana duba kashin dawakan, yana duba har ya matsa ya matsa, sai ya ga ƙwallon dabino, sai ce mutanenmu ne. Kaga yadda basira take ko? Yaushe za ka yi tunanin ma ka gane mutanen ku ko ba wai? Sai ya je inda kashin dawakan yake, tunda ya san cewa mutanensu, mutanen Makka, abincinsu dabino ne, saboda haka dole za a iya samun ƙwallon dabino a cikin kashin. Yana gani sai ce waɗannan mutanenmu ne. Nan da nan ya maza ya tashi. To dama shi tsohon matafiyi ne, ya san hanyoyi, sai ya canza hanya kawai. Da ya canza hanya sai ya bi ta gabar tekun Bahar Maliya, wannan Baharul Ahmar ko wanda suke cewa Red Sea. Sai ya bi ta wurin. Da ya bi ta wurin, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi kuma bai kawo Abu Sufyan zai yi wannan dabarar ba. Shikenan sai ya kuɓuta da dukiya. Da ya kuɓuta da dukiya sai ya aika wa mutanen Makka, ya ce ba sai kun fito ba, ku yi zaman ku kaza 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 kaza. Sai Abu Jahal ya ce wallahi ba isa ba, mu za a yi wa barazana, wallahi sai mun je. Ashe zai mutu ne a wurin. Ya ce ai ba mu ake wa karambani ba. To kuma ya manta akwai mafarki da sai da Atika ta yi, yaya Sayyidina Ali karramallahu wajhahu radiyallahu. Ana kwana 3 za a yi yaƙin, ta yi mafarki cewa wani mutum ya zo ya sauka akan dutsen Abu Qubais, yana cewa ya ku mutanen Makka, ku fita ku je inda za a halaka ku. Ya ku mutanen Makka, ku fita ku je inda za a yi ajalinku. Ya ku mutanen Makka, ku fita ku je inda za ku mai da 'ya'yanku marayu, matanku su zama gwagware. Kawai sai ya bar wurin kuma sai koma kan Ka'aba, sai ya ci gaba da wannan magana. Sai ya ɗauko ƙaton dutse sai ya daki ƙasa da shi, sai dutsen ya tarwatse, ba gidan da dutsen nan bai shiga ba. To sai hankalinta ya tashi. Da hankalinta ya tashi shikenan sai ta ba Sayyidina Al-Abbas labari. Ta ce masa kaji kaji ru'yar da na yi. Marhaban, marhaban, masha Allah. Ta ce masa kaji kaji na yi ru'ya cewa ga wani mutum ya zo, ga abin da ya faɗa. Daga nan sai shi Sayyidina Al-Abbas sai ya gaya wa Abu Sufyan, sai ya gaya wa Abu Jahal Amr ibn Hisham, ya gaya masa ya ce kaji kaji abin da Atikatu bintu Abi Talib ta gani. Maimakon Abu Jahali ya mai da hankalinsa akan wannan mafarkin, sai ce amma dai ku Banu Hashim lamarinku yana da ban mamaki. Namiji a cikinku ya fito ya ce Allah ya aiko shi, ba mu yadda ba. Yanzu kuma kuna so ku gaya mana mace ma ita ma Allah ya aiko ta ko? Namiji Muhammad ya zo ya gaya mana Allah ya aiko shi, har yanzu ba mu yadda ba. Yanzu kai ka zo kana so ka ba labari cewa Atika bintu Abi Talib ita ma wato an aiko ta kenan. Sai ce a ba haka. Sai ce to bari mu saurari kwana 3, idan wani abu bai faru ba za mu rubuta a takardar tarihi duk duniya ba maƙaryata kamar Banu Hashim. To kwana ukun nan shine aka gayyace su suka fita Badar. Shine abin da ya faru ya faru. To malamai sun yi saɓani a cikin saukar wannan sura, ko kuma kana iya ce a cikin saukar ayoyi na farko ɗin nan, amma dai saukar surar gaba ɗaya shine malamai suka yi saɓani akan ta, akan zantuttuka guda huɗu. Zance na farko, Abdullahi dan Abbas, wanda an sani shine Hibrul Umma, Annabi alaihi salatu wasallam ya dafa kansa ya ce Allahumma allimhu tawil. To shi Sayyidina Abbas Abdullahi dan Abbas yake cewa wato lokacin da aka taru za a yi yaƙin Badar, dan Badar ɗin sunan rijiya ce ai. Badar sunan rijiya ce da take wani fili, shi filin Larabawa ne suke yin taron kasuwanci duk shekara. A filin aka yi yaƙin. Duk shekara ana yin kamar kasuwar duniya, to a wurin ake yi. To shine shi Abdullahi dan Abbas ya ce lokacin da aka zo za a yi yaƙin, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tara sahabbai, sai ya ce musu man fa'ala kaza wa kaza fa alaihi kaza wa kaza. A wata riwaya man qatala qatilan falahu kaza wa kaza, wa man asara asiran falahu kaza wa kaza. In aka zo wurin yaƙin nan, duk wanda ya kashe kafiri zai samu kaza da kaza, duk wanda ya kama kafiri ya ɗaure ya kamo shi a matsayin fursunan yaƙi, shi ma zai samu kaza wa kaza. To shikenan sai aka kaso kaso uku: masu gadin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, mayaka, masu tara ganimar yaƙi. Sai Allah ya ba da nasara. Da Allah ya ba da nasara bayan an ƙare yaƙi, shikenan wanda suka tara ganima sai za su wuce da ita. Sai mayaka suka ce, a ku yaya za ku tafi mana da kayanmu? Masu gadin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka ce, kayanku, kayanmu dai. To shine sai wannan aya ta farko ta sauka, yas'alunaka anil Anfal. Sahabbanka suna tambayanka akan ya za a yi da dukiyar ganimar yaƙi da aka tara. Sai Allah ce kul, ka ce da su al-anfalu lillahi war rasul. Dukiyar ganimar yaƙi ta Allah ce da kuma manzansa sallallahu alaihi wasallama. Don haka fattakullah, ku ji tsoron Allah wanda shine mai ba da komai da komai ga wanda ya ga dama a lokacin da ya ga dama, ba mai ce da shi dan me. Wa aslihu za ta bainakum, ku gyara husumar da take tsakaninku. Waɗannan suna zargin waɗannan, waɗannan suna zargin waɗannan, waɗannan suna kyarar waɗannan. Wa aslihu, Allah ce ku gyara, ku kyautata ‘yan uwantakarku da soyayyaku da kuke wa juna saboda Allah. Wa ati'u Allah wa rasulahu, ku ba Allah da manzansa, in kuntum mu'minina, in kun kasance muminai ne ku na gaskiya. Ya ayyuhal ladzina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasuli wattaqullah. So da ku daina shiga gaban Allah da manzansa, ku bari su yi hukunci, ku ji menene hukunci. Wannan shine zance na biyu na Abdullahi dan Abbas. Sai zance na biyu wanda shine zancen da Muhammad dan Ubaidin ya rawaito daga Sa'adu dan Abi Waqqas. Sa'adu, Allah ya ƙara mar yadda, shi yake ba da labari, ya ce lokacin da muka zo yaƙin Badar sai aka kashe ɗan uwana, ana kiransa Umairu. Ni kuma sai Allah ya bani sa'a sai na kashe Sa'id ibn al-As. Da na kashe shi, shi Sa'id ibn al-As dan Umayya ne, kowa ya san waye Umayyatu a garin Makka. Yana da wata irin takobi, ana kiran takobinsa Zalkatifa. Sai na ɗauke ta kawai. Da na ɗauke ta sai na zo da ita wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, raina a ɓace saboda baƙin cikin kashe ɗan uwana da aka. Da na zo wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai na ce, ya Rasulullahi, hazihi zilkatifa hab hali, wannan takobin Sa'ad ibn al-As ko Sa'id ibn al-As dan Umayyatu, ya Rasulullahi ka bani wannan takobin in ci gaba da jihadi da ita. Sai Annabi alaihi salatu wassalam sai ya ce masa, ni ma ba tawa bace. Itrahu fil qabdi, je ka jefa wurin da ake tara kayan yaki. Ya ce da Annabi ya gaya mun wannan sai na ji wani irin bakin ciki ya kulle ni, ga ɗan uwana ya mutu, gashi na samu ganimar da za ta sa in huce bakin ciki, ga Annabi ya ce in je in aje. Ya ce wannan abin ya dame ni ƙwarai. Ya ce ina ajewa ban wuce da nisa ba, ina rabuwa da Annabi wannan ayat ta sauka. Ina wucewa ba jimawa sai aya ta sauka, Yas'alunaka anil anfal qulil anfalu lillahi war rasul. Ana faɗin wannan sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya ce da ni, ka tambaye ni akan takobi a lokacin ba tawa bace, yanzu Allah ya bani, je ka ɗauka. Sanda ka tambaye ni ba kayana ba ne, ba kayana ba ne, kayan Allah ne. To yanzu Allah ya bani da hannunsa, ni kuma na baka da hannuna. Izhab fa kusaifaka, je ka ɗauki takobinka. A wata riwaya, sa'altani saifa wa laysa li wa annahu qad sara li fa zahab fa kuzhu. Ka roƙe ni takobi a lokacin ba ta zama tawa ba, amma yanzu ta zama tawa, je ka ka ɗauka. Wannan shine zance na biyu akan wannan aya. Zance na uku shine wannan aya, yas'alunaka anil anfal qulil anfalu lillahi war rasul, ta sauka ne akan muhajirai da kuma lansaru, wato sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama mutanen Makka da kuma sahabbansa mutanen Madina, lokacin da suka yi saɓani suka kasu uku. Waɗannan suna gadin Annabi sallallahu alaihi wasallama, waɗannan suna gumurzun yaƙi, waɗannan suna tara ganima. To kowa sai ya ce nashi ne. Shine aya ta sauka, yas'alunaka anil anfal, suna tambayanka akan ya za a yi da dukiyar ganimar yaƙi. Manzo Allah bai ba da amsa ba, sai Allah ya mallaka masa, sai ya ce masa qul al anfalu lillahi war rasul, ka ce dukiyar ganimar yaƙi ta Allah ce, ya danka ta a hannun ma'aiki ya raba ta da umarninsa. To daga nan sai Annabi ya raba ta daidai da daidai. To wannan rabon bai musu daɗi ba. Ana fahimta ko? Kun ga farko ai su shiyuh dattijai wanda suka yi gadin tantin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ciki, wanda suke ƙarƙashin tuta, sun so a ce ganimar tasu ci. Su kuma shubban samari wanda suka yi yaƙi, su ma sun so a ce tasu ci. Sai su kuma masu zuwa an bige kafiri sai zo su cire kwalkwali, silke, takobi, garkuwa. Don akwai kafirin da kan takobinsa kawai zinari ne, akwai wanda garkuwarsa ta zinariya ce. Saboda ka kayan kuɗi ne, in aka ɗauke su za a yi ƙarfi. To sai suka tara, to kowa sai ya ce nashi ne, kowa ya ce nashi ne. Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi rabo, bayan Allah ya masa umarni, sai aka raba daidai da daidai. To wannan raban sai ya bata musu rai wasu daga cikinsu. Wannan zance Ikrimatu da Bahaku da Ibn Jurayj su suka rawaice shi. To zance na huɗu shine dalilin saukar ayar, su sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ba su taɓa yin yaƙi irin wannan a cikin musulunci. Saboda haka da yaƙi ake irin na maguzanci. Dan koyar da yaƙi na natsuwa Annabi ne ya koya wa duniya sallallahu alaihi wasallam. Yanda zaka san ba ta'addanci a cikin sha'aninsa ko ɗan kaɗan, in za a je yaƙi ba sai yayi huɗu ba. Kar a yi yaudara, kar a kashe mata, kar a kashe yara, kar a kashe marasa lafiya, sannan kar a ƙona dukiya, sannan kar a taɓa bayi, ko da manya ne ba yara ba ne, in ba sun ɗauki makami ba. Bawa ko babba ne, in an zo yaƙi ba a kashe shi. Duka Annabi ya koya musu. Sannan Annabi ya ce kuma ku daina in an zo yaƙi ku fasa cikin mutum, ku cire wani abu a cikinsa, ko ku yanke hannunsa, ko ku yanke masa hanci. Manzo Allah ce duk ku daina wannan, wannan maguzanci ne. Ya ce kai idan kuka yi wa mutum rauni ma raunin ya kai rauni, kar a ce sai an ƙarasa shi, a ƙyale shi haka. Sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Ai an manta wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ai shi ba yaƙi yake yi ba, shi shiryawa yake yi. Li'annan nabiyal hashimi dahara Ma gaza bala sadda udwanan. To saboda haka sai ya zama ba su san hukuncin yaƙi ba. To sai suka kai kukan ya za a yi da dukiyar ganimar yaƙi, shin ma wai ya halatta a ci ko bai halatta a ci ba? Saboda banda musulmi ba waɗanda aka taɓa halatta wa ganimar yaƙi. Yasa suke tambayan Annabi alaihi salatu wassalam, yas'alunaka anil Anfal ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sahabbanka suna tambaye ka ya za a yi da ganimar dukiyar ganimar yaƙi ta Badar da aka tara. To a ƙarshe sai malamai suka yi saɓani, mabota ilimi, waɗansu suka ce ma ita wannan ayar an yi nuskatta, wannan aya an shafe ta. Waɗansu malamai suka ce a'a, lallai wannan aya tabbatacciya ce, hukuncinta yana nan yana aiki. Ma'ana qulil anfalu lillahi war rasul. Saboda su malaman farko sun ce abin da yasa suka ce mansuha ce ayar, an shafe ta ko an soke ta, saboda faɗin Allah tabaraka ta'ala da yake cewa wa alamu annama ganimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu walir rasuli. Saboda haka sai suka ce to wancan yas'alunaka anil Anfal qulil anfalu lillahi war rasul an shafe ta. Wannan aya wa alamu annama ganimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu walir rasuli ta shafe ta. Wannan Ikrimatu da Mujahidu da Suddi su suka faɗi wannan. Sai waɗansu malamai suka ce har yanzu dai wannan aya sabitatul hukumi ce, hukuncinta yana nan yadda yake. Suka ce fassarar shine qulil anfalu lillahi, wato dukiyar ganimar yaƙi ta Allah ce, babu kokwanto, ba ma dukiyar ba, duniya da abin da yake cikinta duka na Allah ne, da lahiran ma duka. War rasuli kuwa ya ba'uha fi mawadi'aha allati amarahu Allah bi wad'iha fiha. Shi Annabi alaihi salatu wassalam an masa umarni ne wannan dukiya ya raba ta da umarnin Allah tabaraka wa ta'ala. Wannan Ibnu Zaid shine ya faɗi wannan. To yana da kyau mu san shi al'amfal, an ce suratul Anfal ko? Al'amfal jam'i ne ai na nafalu. Nafalu menene nafalu? Al'adiyatu, kyauta. Shi yasa Larabawa idan mutum ya zama mai yawan kyauta sai su ringa ce mai Naufal, Naufalu. A cikin kakannin Annabi akwai Naufalu ko? Eh? Naufal. To daga nan ne al'amfal jam'in naufalu, jam'in nafalu. Nafalu ma'anan shi al'adiyatu, kyauta. In Balarabe ya cika kyauta sai Laraba su ringa ce mai Naufalu, Naufalu. Waɗansu kuma suka ce a ma'anan nafalu shine aziyadatu, ƙari. Shi yasa ake kiran sallah ko ibadar da ba ta farilla ba annafilatu, annafilatu, ƙari. So daga al'amfal ma'anan shi kyauta ko kuma ƙari. To wannan shine abin da ya faru a cikin wannan jawabi na shi wannan sura, suratul Anfal. Yas'alunaka anil Anfal qulil anfalu lillahi war rasul fattaqullaha wa aslihu zata bainakum ko wa adi'ullaha wa rasulahu in kuntum mu'minin. Ku ji tsoron Allah, ku ba Allah, ku bi ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam in kun kasance muminai na gaskiya. To sai Allah tabaraka ta'ala sai ya ce amma fa kowa akwai aikin da in ya gani zai iya ba da kyautar imani, amma mu bari ku ji yadda imani yake a wurinmu. Innamal mu'minuna allazina iza zukira Allahu wajilat qulubuhum. Mu muminai a wurinmu kadai dai wanda muka yadda a ce shi mumini ne a wurinmu shine wanda in aka faɗi Allah sai zuciyarsa ta tsorata, sai ta razana. Wa iza tuliyat alaihim ayatuhu, in aka karanta musu ayoyin Allah, zadatuhum imanan, sai imaninsu sai ya ƙaru.
Kaga a nan wurin za mu gane, oh, ashe imani yana ƙaruwa yana raguwa. Dama imani yana ƙaruwa yana raguwa. Imani ya kasu uku ne. Akwai imani irin na mala'iku, akwai imani irin na ammawan musulmi, akwai imani irin na annabawa da manzanni da waliyai. Shi imanin mala'iku ya yake? La yazidu wa la yanqusu. Mala'iku ba abin da zai sa imaninsu ya ragu, ba kuma abin da zai sa ya ƙaru. A tsaye yake cak. Imaninsu baya gaba baya baya. Ba wani abu da za a yi a ce imanin mala'ika ya ragu, ba kuma wani abu da za a ce wai imanin mala'ika ya ƙaru. Yana tsaye kawai. Sai ammawan musulmi, imaninsu yana ƙaruwa da ɗa'ar Allah, yawan sallah, yawan karatun Ƙur'ani, yawan zikiri, yawan salati, azumi, sadaka, zumunci, ziyarar bayan Allah da sauransu, yana ƙara imani. Sannan imanin yana raguwa ta hanyar shaye-shaye, zinace-zinace, sace-sace, zage-zage, taɓe-taɓe, shige-shige, hange-hange, duk wannan yana tauye imani. Shi yasa za ka ga mutum yau mumini, gobe musulmi. In ka ɗan matsa ma in ba hankali ba sai ka ringa ɗauka yanzu ya musulunta. Wallahi akwai wanda in ya aikata abu sai ka ɗauka ma ba musulmi ba ne. To amma ba za ka ce mai ba musulmi ba, saboda imani ya gaba ya baya ne, gaba yake ya baya, ya ƙi ya matsa. Su kuma annabawa da manzanni da waliyai da masu bin su, su imaninsu baya raguwa, kullum gaba yake. Ka ji bambancinsu da mala'iku. Su mala'iku nasu baya raguwa amma baya ƙaruwa. Wato mala'ika yadda ka san ƙera inji. Na farko dai bai da baba, bai da mama, bai da ɗa, bai da mata, baya ci baya sha. Shi bai da wata buƙata, Allah kawai. Saboda haka shi imani ma ba wani aiki ya je ya same shi ba, ba shi aka yi. Saboda haka da aka ba shi yana da limit, an riga an zuba daidai kawai, daidai wuri kaza. So ba zai ragu ba, ba zai karu ba. Ba wani abin da za a ce wai kai imanin mala'ika ya rawa, wai ya ragu, ko kuma a yi wani abu imanin shi ya karu. A kawai yana nan tsaye cak. Amma imanin annabawa da manzanni da waliyai shi baya baya kuma baya raguwa, amma kullum yana karuwa, kullum karuwa yake. Akan wannan ne annabi ke istighfari ai, ba akan zunubi ba. Innahu la yuganu ala qalbi fa astaghfirullah kulla yawmin 70 marra wa fi riwayatin 100 marra. Ai ba wai istighfari ba ne na zunubi. Shine suka ce innahu gainu anwarin la gainu aghyar, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Saboda haka a nan za mu gane cewa ashe imani yana raguwa yana ƙaruwa. An gane ko? Shine innamal mu'minuna allazina idza zukira Allahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun. Kaga mun faɗa wancan zaman da muka yi cewa ayatan ta farko tana faɗin yadda imani yake, ko yadda imani yake. Menene? Allah tabaraka ta'ala ce fattaqullaha wa aslihu zata bainakum wa adi'ullaha wa rasulahu. Wannan shine ginshiki, tsoron Allah. Sannan sulhu yana daga alamar imani da tsoron Allah. Kaga mutum bai hada fitina sai dai ya gyara. Amma kaga mutum ya ɗauki maganan wannan ya kai can, ka rabu da shi kawai. Duk da'awar da zai yi, dan da'awa a baki ba wuya. Da'awa a baki, mutum ya ce shi musulmi ne, shi mumini ne, shi dan ɗariƙa ne, shi dan faila ne, a failan ma ya kai ƙarshe. Amma in ya haɗa wata wutar, ko ɗan izala ba zai iya haɗawa ba, wallahi malam. Amma kuma haka ɗin yana jin cewa shi wani ne.
Saboda haka mu tsaya mu lura da maganar da kyau. Fattaqullah wa aslihu zata bainakum wa adi'ullah wa rasulahu in kuntum mu'minin. To sai Allah tabaraka ta'ala sai ya ce amma bari ku ji. Innamal mu'minuna allazina idza zukira Allahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun allazina yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Sifofi nawa kenan? Biyar ko nawa? Biyar ko shida? Sifofi biyar ne. Alkhawfu min Allah shine farko. Alkhawfu min Allah. Na biyu az-ziyadatu fil iman. Az-ziyadatu fil iman. Na farko tsoron Allah, na biyu karuwar imani. In ka ji imanin ka bai karuwa ba mumini ba ne kai. Alamar imani shine kullun imanin ka ya dinga karuwa shine. Amma in imani yana baya zaka dawo musulmi ordinary baka sani ba. Na biyu kenan. Na uku shine at-tawakkulu ala Allah, dogaro da Allah, wal i'timadu alaihi, ya zama ko da yaushe bawa yana mai dogaro da Allah. Wannan alkhawfu min Allah shine innamal mu'minuna allazina idza zukira Allahu wajilat qulubuhum. Ziyadatul iman shine wa iza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imanan. Wannan at-tawakkulu ala Allah wa ala rabbihim yatawakkalun. Uku kenan ko? Sai iqamatu dinillah. Al-khawfu min Allah, az-ziyadatu fil iman, at-tawakkulu ala Allah, sannan iqamatu dinillah, tsaye da addinin Allah. Shine Allah tabaraka ta'ala yake faɗi allazina yuqimuna salata. Allazina yuqimuna salata dan mi as-salatu imaduddin. As-salatu imaduddin. Ba wani matsayi da mutum zai kai ya daina sallah. Annabi ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, sai Shehu ya ce nusalli kama kana nabiyyu musalliyan, nasumu kaza na qahu sabila sumaidai. Sai na ƙarshe shine al-infaqu ala ibadillah. Sifofin muminai guda biyar sun cika cip cip cip. Al-khawfu min Allah, az-ziyadatu fil iman, at-tawakkulu ala Allah, iqamatu dinillah, ko al-infaqu ala ibadillah. To sai Allah ce ulaika humul mu'minuna haqqan. Waɗannan ɗin nan masu sifofin nan guda biyar su ne muminai na gaskiya. Don haka lahum darajatun inda rabbihim, suna da darajoji maɗaukaka a wurin ubangijinsu, wa magfiratun da samun gafara, wa rizqun da arziki karimin wanda yake mai girma. To yan uwa, idan muka yi tunani muka zauna muka lura da kyau muka saurari me Allah yake faɗa a cikin wannan ayar, don ka san ka ji abu kawai ka wuce daban. Mu zauna mu yi tunani mu lura wai me Allah yake nufi a cikin waɗannan ayoyi da muka karanta da suka gabata. Me yake nufi? Wa iza tuliyat alaihim ayatuhu zadatum imanan. To a nan za mu gane cewa lallai imani yana ƙaruwa kuma imani yana raguwa. To shine a yau Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaya wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallama kama akhrajaka rabbuka, wato sahabbanka muminai bisu so ka fito daga Madina domin yaƙi ba. Don mun gaya muku cewa lokacin da labari ya sami manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ga ayarin fataken Makka ɗauke da dukiya, dukiyan nan miliyoyin kuɗi ne, amma mutum 40 suke gadinta. Haka Jibril ya gaya ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, sun taho da dukiya mai nauyi, amma sojojin da suke kula da dukiyar 35 ne zuwa 40. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan fursa ce sa'ida, wata dama ce muka samu.
Saboda ka bari mu je mu datse hanya. Kamun su zo, Abu Sufyan ya samu labari, ya canza hanya. Su ko mutanen Makka labari ya kai sun fito da sojoji su 1000. Shi kuma Annabi sun fito su 313, adadin Ashabul Kahfi. Kaga a da su 313 za su tara mutum 40, ko ba haka ba? To yanzu an canza, an turo mutum 1000 za su yi fada da mutum 313. To sai Annabi alaihi salatu wassalam sai ya tara sahabbansa, sai ya zauna da su, sai ya ce musu, to ku sani fa Abu Sufyan ya wuce, mutanen Makka kuma sun fito, saboda haka yanzu za mu fita, me shawarar ku? Mu bi Abu Sufyan mu tare shi mu ƙwace dukiya, ko kuma mu tinkari kafiran Makka mu yaƙi da su? Sai sahabbai wannan ya kalli wannan, wannan ya kalli, ce, da dai inda dukiyar take dai, wallahi dama komai nawa ya ƙare. Wannan ce wallahi wallahi shaguna na bakwai, wannan ce shaguna na 10, wannan ce ina da dukiyoyi ga tumakai duk sun ƙwace. Ya Rasulullahi, su ya kamata a bi. Duk wanda aka tambaya sai ya kawo cewa kar a yi yaƙi, sai zan ba sa son yaƙi, har sai da Annabi ma bai ji daɗi ba. Suka fito kiri-kiri suka nuna cewa su fa ba sa su. To shikenan sai wannan aya sai ta sauka, kama akhrajaka rabbuka min baitika bil haqqi. Ya Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama, kada ka damu, kamar yadda Ubangijinka ya fito da kai daga garin Makka da gaskiya, ya kawo ka garin Madina da gaskiya, to haka nan yanzu ma ya fito da kai daga Madina da gaskiya, zai kai ka Badar, kuma za a yi daga kuma da gaskiya, kuma za ka yi nasara. Wa inna fariqan, sai dai cewa waɗansu jama'a minal mu'minina, daga cikin muminai, la karihuna, wallahi ba sa so, suna ƙin, ba wai suna ƙin umarnin Allah ba ne fa, a lura, a lura da kyau, kar mutum ya je ya rena wani sahabi, kada an ce wa inna fariqan minal mu'minina la karihuna. Abin da ya faru, da yawan su ko takalmin sa ba su da shi wallahi, kuma doki biyu wanda suke kan abin hawa mutum uku ne gaba ɗaya. Su kuma waɗancan su 1000, su wannan 313, waɗancan su 1000, kuma kullum raƙumi 100 ake yankawa. Da kullum ana yanka raƙumi 10, wani lokaci 9. Dan Annabi alaihi salatu wassalam, yadda Abu Sufyan ya yi amfani da basira, sai Annabi ya yi amfani da basirar da ta fi tashi. Shi ya ji ya duba kashin raƙuma, ya samu ƙwallon dabino, ya ce suna nan, mu canza hanya. Shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya tura Sayyidina Ali da waɗansu daga cikin sahabbai, ce a je a duba, a nemo rahoto. Sai aka je aka samu waɗansu daga cikin yaran Qurayshawa sun zo ɗiban ruwa. Ashe su Abu Jahil har sun iso, sun yi sansani. Dan dama Abu Jahil ya ce ai sai an zo, sai an zo an sha giya, an soke raƙuma, an yi kiɗa, mata sun yi rawa. Larabawa sun ji labari cewa su fa ƙarfinsu ya kai. To da aka kamo waɗannan yara guda biyu masu ɗiban ruwa, manzo Allah yana sallah lokaci. To sai sahabbai suna tambayan su, ku yaran waye? Sai suka ce mu yaran Qurayshawa ne, mutanen Makka, suna nan bayan tudun nan sun yi sansani. Sai sahabbai suna dukansu, saboda ba sa so su ce su yaran Qurayshawa ne, suna so su ce su yaran Abu Sufyan ne, saboda su so suke a tabli Abu Sufyan a ƙwace dukiya ba a yaki ba. Shi kuma Annabi yana sallah. In suka daki yaran, sai yaran su ce mu yaran Abu Sufyan ne, mu yaran Abu Sufyan ne, sai a ƙyale su. Yawwa, kaji ko dama yaran shi. Can kuma in yara suka nan sai su ce mu an aiko mu ne mu ɗibi ruwa, mu Qurayshawa suna nan bayan tudun nan, sai a fara dukan, sai ce mu yara. Sai Annabi ya idar da sallah, sai ya ce ku zo, ku zo, ku ƙyale su. Sai ya ce in yara sun faɗi gaskiya ku dake su, in suka yi ƙarya sai ku yi murna, ku zo ku gaya mu su nawa ne. Sai suka ce suna da yawa, ba mu san su nawa ba ne. Sai Annabi ya amfani da ƙwaƙwalwa, sai ya ce raƙumi nawa ake sokewa? Sai suka ce wani lokaci 9, wani lokaci 10. Sai ya ce su 1000 ne ko 900 da wani abu. Sallallahu alaihi wasallam ya ce su 1000 ne ko kuma 900 da wani abu. Sai Ya ce to ya kyau, ku suwaye? Suka ce mu an aiko mu ne mu ɗebo ruwa kaza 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 kaza. Annabi ya sallame su, sai ya ce to kun ga waɗannan mutanen sun iso, saboda haka ku ba da shawara me za a yi. Sai kowa dai baya so. Har sayyidina Abubakar ya tashi da shi da Sayyidina Umar suka ce ya Rasulullah, magana tana hannunka kawai, yanzu abin da ka ce shi za mu yi kawai, ba wani maganar shawara, mu kai muke bi, kawai ka faɗi abin da kake so. Annabi ya ce na ji, a bani shawara. Shi annabi so yake mutanen Madina su yi magana, saboda sanda zai dawo Madina an yi alkawari za su kare shi in yana Madina, amma ba alkawari ba in ya fita daga Madina za su kare shi, saboda ka kar a saba musu alkawarinsu. Shine hikiman. To shine a nan Shehu radiyallahu ta'ala anhu wardahu annabi an ya ce hazil ayatu, kaga wannan aya nazalat fi gazawatu Badr al-kubra, ta sauka ne akan yaƙin Badar babba. Kad kana khairan lahum, hakika yaƙin ya zame musu alkhairi alhali da ba sa so. Fa kazalika aidan, to haka nan shi ma raban gadan zai zame musu alkhairi duk da ba sa so a raba daidai, amma zai zame musu alkhairi. Wa zalika, shi wace kaga yadda abin ya faru, anna Abu Sufyan, cewa Abu Sufyan sarkin Makka kafin ya musulunta, kadima bi irin, ya zo da ayarin fataki mina Shami, daga ƙasar Sham, daga ƙasar Sham. Fakarajan Nabi sallallahu alaihi wasallam wa ashabihi, sai annabi ya fita da shi da sahabbansa, li ya gana muhadan su ƙwace ta, ta zame musu makofin dukiyarsu da aka ƙwace a Makka. Fa alimat Quraish, kamun ka ankara Quraishawa sun samu labari. Shi yasa in kana da wani abu na sirri kar ka yi saurin faɗa. In kana so kai wani abu, kana so kai nasara, to kar ka gaya kowa sai abin ya fara kankama. In ba haka ba daga tattaunawa magana za ta fita, kamun ku kai inda kuke son zuwa an tare ku. Kaga yanzu daga yin maganar cewa za har labari ya kai, har Abu Sufyan ya aika, har mutanen Makka sun fito. Ballantana ma yanzu da ake da waya, da fa ba waya ma ke, amma har abin da ya faru ya faru. To fakaraja Nabi sallallahu alaihi wasallam ashabi liyagnamuha fa alimat Quraish. Fakaraja Abu Jahal, sai Abu Jahal ya fito, wa muqatilu Makkata, da sojojin mayaƙin Makka, liyazubbu anha, domin su ba wa dukiyarsu kariya. Wa humun nafiru, su ne ayarin, wato ayari na mayaka. Al'iru ayari na fatake shine iru, nafiru ayari na mayaka. An gane ko? In ka ji an ce iru, to ana maganan raƙuma, dawakai da jakuna da suka ɗauko kayan abinci da dukiya niki-niki, shi ake kira iru. Dawakai, raƙuma da jakuna da suka ɗauko takubba da masu da kibiyoyi da sojoji da silaku, su ake kira iru, su ake kira nafiru. To shine ya ce liya zubbu anha wa humun nafiru, su ne ayari na mayaka. Wa akaza Abu Sufyan bil iri, shi kuma Abu Sufyan sai ya tafi da ayarin fataki wanda suke ɗauke da dukiya na Qurayshawa, sai ya bi da su ɗariƙar sahili, bakin gabar tekun Bahar Maliya, saboda tsabar sanin hanya sai ya raba, ba a san cewa zai bi wannan hanyar ba, sai kawai ya bi da su. Fanajat, sai ayari na fatake suka kuɓuta. Faƙila li Abi Jahal, sai aka ce Abu Jahalin irji, kai ma ka koma, tunda dai dukiya ta kuɓuta. Fa ba sai ce wallahi bai yadda ba, sai an je. Wasara ila Badrin, sai an je filin da aka yi yaƙin Badar, an yi gumurzu. Yaro ya san babba, in ba a je ba har yanzu yaro ba zai san waye babba ba. Saboda ka je, ashe manya ne za su zama yara. Kuma ya manta wancan mafarkin da Atika ta yi, da ya tuna mafarkin da bai fito ba. Shikenan wasara ila Badrin, ya zo filin Badar. Fa shawara sallallahu alaihi wasallam ashabahu, sai annabi alaihi salatu wasallam ya shawara da sahabbansa, wa qala, ce da su inna Allah wa adani ihda ta'ifatayn. Kun san farko na gaya muku cewa ga ayarin fataken Qurayshawa da dukiyarmu a hannunsu, sannan soja 35 ne zuwa 40 suke gadinta. Saboda haka mu fita mu je mu datse hanya, mu ƙwace, mu karya tattalin arzikinsu, mu samu ƙarfi mu ma. To yanzu lamarin ya canza. Allah ya aiko min da saƙo in zaɓi ɗayan biyu, shine ihda ta'ifatai, ko dai iru ko nafiru, ko ayarin fatake masu ɗauke da dukiya, ko ayarin fatake, ko ayarin sojoji masu ɗauke da makamai, wanne zami? Annabi ya tambayi sahabbansa. Fawafaquhu ala qitalin nafiri. To sai suka dace, suka goya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya a bisa cewa sai suka dace, suka hada baki a bisa cewa a yaƙi Abu Sufyan, a je a yaƙe shi. Wa kariha ba'dhum, sai suka ce a fita a je a yaƙi sojojin Makka da suka fito, ayarin sojoji. An gane ko? An san ayarin guda biyu ne, ayarin fatake wanda suka ɗauko dukiya da ayarin sojoji wanda suka ɗauko makamai. Sai annabi ya ce wanne za a yi? Sai suka ce abu masu dukiya, a karɓi dukiya. Sai waɗansu suka ce a abu waɗannan sojojin a yi faɗa da su. In aka yi faɗa da sojoji aka yi nasara, to har dukiyan ma za a karɓe ta. Wa kariha ba'dhum zalika, waɗansu sai suka ki wannan. Mun kai wa qalu, sai suka ce lam nasta'idda lahu, mu ba mu shirya wa yaƙi ba. Kama ƙala ta'ala, kamar yadda Allah tabaraka ta'ala ya faɗa, hazihi gazwatu badrin fil ami sani min al hijrati kharajat iru quraish. To kaga nan shine matsaya, shine shehu ya ce to wannan shine yaƙin Badar wanda aka yi shi a shekara ta biyu bayan hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ya rabbi, ya rabbu, ya rabbahu, ya samadu, fa kun mugisan lana ya wahidul ahadu, ya barru, ya witru, ya ainul muradi ajal, ya man la lahu shafa'un kalla wala waladu, agis ubaidan wa farrij karbahu abadan, ya man la shabiya lahu haqqan wala niddu, anta al-giyasu li kulli khaifin wajalin, ya rabbu, ya haqqu, ya man la lahu diddu, farrij li ummati khairil khalqi gammahum wala yanaluhu nasabun wala hasadu, bil mustafa al mujtaba al muqtar sayyidina Muhammadun tahirul ansabi ahmadu, salli wa sallim ala khairil wara judadan Muhammadin ali asabi sanadu. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم على آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Yan uwa, mun isar da gaisuwar ku zuwa ga Maulana Sheikh Ahmad Tijani, sahibul qurbi wat tadani, sakana Allah min ghairi madadihi bi azmil awani. Mun isar da gaisuwar ku wurin ƴaƴansa, jikokinsa, sahabbansa, khalifofinsa, kowannen ku bi ismihi wa wasmihi wa ainihi. La siyama Alhaji Aminu Muhammad, la siyama Alhaji Haruna Ciyaman da sauran 'yan uwa. Mun faɗi gaisuwan ku daki daki, dalla dalla zuwa gare su. Mun nemi tabbata a cikin ɗarikar Tijaniya a ƙarƙashin Maulana Sahibul Faida Sheikh Alhaji Ibrahim Nyass radiyallahu ta'ala anhu. Kuma muna cikin tafsiri sai ga sharifi a Sharif Mustapha Haidar daga cikin sharifan Murtaniya, mutumin Senegal, ya shigo wannan mazauni. Dama mun saba da shi. Saboda haka yan uwa, za mu bai da abin magana ya mana addu'a saboda dare ya yi, mu koma masaukan mu kuma mu samu mu huta. Assalamu alaikum.